Ga ɗaya an kashe shi, ɗaya kuma ya tsira. Sai wadda kara sai ya tuna bayan shekara 5, ana wani biyu kuma tawili fassara mafarkin nan, zan zo muku da labari. Fa arsilu, ku aika da gurin Annabi Yusuf. Yusuf ayyuha siddiq, Yusuf ayyuha siddiq, abtina fi sabai baqarati simani go ya kulu na sabo sumbulat sabo ijafu wa sabo sumbulati wa kada bisat na li arju ila nasi da Allah bin alam. Yace ya kai Yusuf mai gaskiya, sarki ya mafarkin wasu a shanu guda bakwai masu kiba, shekarun ƙoshi kenan, da kuma shekaru 7 na ramamu, kaga shekarun yunwa kenan. To sai ce musu wannan shekarun ƙoshin a yi noma da yawa, idan an shiga shekarun yunwa sai a ɗebo abin da aka aje a shekarun ƙoshi a ci a shekarun yunwa. Kamar ka ce yanzu shekarun da Jonathan ya a Najeriya na mulkinsa shekarun ƙoshi ne, da an aje kuɗaɗen da aka samu a wannan shekarun na yunwa sai a ɗebo abin da aka tara a zamanin Jonathan sai a ci a zamanin Buhari. A ga samu shekaru masu kiba da shekaru masu rama, ko ba ka ba? Ko ba ka ba ne? Dan abin da aka samu da an aje shi da sai mu ce yanzu an kashe wancan kuma yanzu babu. A gani kowa ga yake kula kayan sai hijira. Mu dai muna nan insha Allah, za mu ke kasa addu'a, muna nan insha Allah. Na'am. To shi da sai ya ce, sai aka ce da ya zo ya bata labari, sai sarki ce a je a zo min da Yusuf. Fa qala la kutuni bi, a zo min da shi. Fala ma ja'ahu rasul, da dan ake je wa Annabi Yusuf ce ka zo in ji sarki za a baka mukami. Sai ce ba zan zo ba, a je a tambayi wa'annan mataye da suka ce sai Annabi Yusuf, sai Annabi Yusuf, wanda saboda su na taho bursi, saboda su na zama dan bursi ne. Da haka aje a gaya a sarki a tambayi mata har yanzu sun dage sai ne fasikanci da su ko sun yafe sun haƙura. Sai da aka je aka tara su aka tambaye su, suka ce wallahi sun haƙura, kuma duk laifin ma dai na Zulaiha ne. Kuma ta bayyana gaskiya, ba shi ya neme ta ba, ita ta neme shi. Ta faɗi gaskiyar magana, ta ce Annabi su yayi gaskiya, ba laifinsa ba ne ba.